Sir Crypto.
Welcome you everyone. My name is Munzala Awal Umar, popularly known as Sir Crypto.
And second speaker of the event, Sir Abba FX. Please, is Abba FX available?
So, good day, gentlemen and guys. My name is Ibrahim Yakubu, popularly known as Abba FX. So I will be the second speaker. Thank you for joining this live stream.
Thank you, Sir Abba FX. And our panel speaker, Umar S. Baba.
Good day, everyone. My name is Umar Said Baba. I'm one of your speaker of today's live stream.
Okay, thank you all for your cooperation. I'll just proceed to agenda of this event. Our first agenda is introduction to Toprise Traders, mission and vision behind Toprise Traders. And our second agenda is introduction to financial market, insight, losses and gains through financial market. And then our third agenda, question and answers. We will answer your questions live here. And then our bonus agenda or final agenda, community interaction. Will help you connect with fellow traders on Toprise Traders. Okay. I will now let our first speaker to take over with the first agenda, Toprise Traders. Sir Crypto. Yeah, go ahead.
Once again, welcome you everyone to our community, Toprise Traders, a leading provider of Forex crypto trading services. With me today, inshallah, you are going to know what Toprise Traders is all about, introduction to Toprise Traders, our mission, and also our vision. Insha Allah, kuka biyo ni cikin wannan program ɗin, duk za ku san me suwaye Toprise Traders, sannan kuma me suke so su cimma, sannan kuma ina suke so su cimma, ta yaya za su cimma wannan abu. First of all, Toprise Traders. Let us start by defining the meaning of Toprise Traders. Toprise Traders is a team of experienced traders for both crypto and forex market who dedicate themselves, create community with the sole aims of imparting knowledge, signals, guidance, and mentoring beginners and advanced traders in their trading journey. Su Toprise Traders mutane ne, team ne da suka haɗu domin su providing na ilimi da kuma su mentoring ɗin beginners traders, advanced traders in their own trading journey. A industry ɗin trading, da dama beginners traders suna shan wahala gurin ta ina ma za su fara, me za su kama, ta yaya za su fara harkar forex da crypto. So Toprise Traders sun yi dedicating ɗin kansu ne domin su bayar da ilimi ga wa'annan beginners ɗin, su nuna musu hanya ta ya za su fara da kuma me ake buƙata a gurin da za su fara, sannan kuma ina ma za su je su fara samun knowledge ɗin. Ta yadda muna holding na class a cikin community ɗinmu. Community ɗinmu ta haɗa da muna da group a WhatsApp, muna da shi a Telegram, sannan kuma muna da shi a Instagram, inda muke dropping na duk wani financial update. Ba mu tsaya a iya beginners ba, even experienced traders sef.
Muna offering nasu da duk wani financial update wanda zai taimaka musu a cikin trading journey ɗinsu. Sannan kuma the word Top Rise, the word Top Rise, we mean that anybody in our community will rise at the top, meaning that zai zama, in muna fatan cewa ya zama successful trader. Shine the word Top Rise Traders. Sannan duk wanda yake cikin ɗinmu, duk wanda yake cikin community ɗinmu, muna masa kallon shi ma Top Rise trader ne kawai, ya zama shi ma Top Rise trader, tunda ana providing na knowledge. Sannan kuma in dai zai ci gaba da dedicating na time ɗinsa, ya zama very committed to the group ɗin da abubuwan da ake providing a cikin group ɗin, to muna sa masa rai cewa ba tare da ya yi cikin time ba, in Allah yadda, a harkar financial trading ɗinsa zai zama very short time ya san me market take ciki, sannan kuma ya iya shiga market. Duk wani abin da ya shafi market dai ya zama ya iya shi cikin ƙanƙanin lokaci. Zai shi ma zai fara kiransa, zai shi ma ya zama successful trader. Wannan shine kaɗan daga cikin meaning ɗin Top Rise Traders. Su waye Top Rise Traders? Kamar yadda na faɗa, experienced traders ne wanda suke da ƙwarewa akan harkar crypto da kuma forex trading. Our next agenda, our next is our mission and also our vision. Our mission is innovate trading solution to provide knowledge, expertise, and exceptional support that help our community succeed in their trading journey. Mission ɗinmu shine mu samar wa da duk wani wanda yake cikin community ɗinmu duk wani support da yake da buƙata da ƙwarewan nan da team ɗinmu suke da shi, su samar masa yadda zai succeeding cikin sauƙi a harkar trading ɗinsa. Duk wani support da ake da buƙata, support ɗin nan exceptional support muke providing, ba irin inda zaka je kai cikin long time ba. Wani sai dai ya zama advanced trader, ba zai kawai yana trading journey ne, amma kuma achieving ya zama successful trader yana ɗaukansa lokaci. Wani ma kuma sai dai ya bar haka trading ɗin ba tare da ya zama successful trader ba, maybe ya ga babu ci ko kuma to bai bi right way da ya kamata ba. To amma in Allah da duk wanda yake cikin community namu na Top Rise Traders, shine mission ɗinmu akan duk wani wanda yake cikin community namu. Sannan our vision is to be leading community for transforming learners to successful traders. Wannan shine vision namu. Duk wani wanda ya shigo cikin community ɗinmu, muna masa kallon shi ma a gaba ya zama kawai successful trader, saboda irin knowledge da ake providing a cikin community namu da duk wani necessary support da ake da buƙata muna providing nashi a cikin community ɗinmu. Sannan kamar yadda na gaya muku, community na namu bai tsaya iya Telegram, WhatsApp ba. Muna da shi a Telegram, muna da shi a Instagram, sannan kuma muna da shi a Facebook ma. Duka muna da page ɗinmu, in za ka je ka duba. Sannan a cikin WhatsApp da Telegram akwai discussion group namu inda all traders, duk wani traders da yake cikin Top Rise Traders zai yana dropping ɗin analysis ɗinsa, sannan kuma yana dropping ɗin before and after analysis ɗinsa, ta yadda zai taimaka wa motivating other beginners traders da in suna da wata tambaya ko kuma wani abin za su iya dropping, ko kuma abin da ya shige musu duhu a financial market za su iya su tambaya ko kuma su faɗa. Team namu 24/7 suke domin su samar wa wanda suke cikin community nasu. Wannan shine vision ɗinmu, mutum ya zama ya samu financial freedom. Wannan shine vision ɗinmu da kowa da yake cikin Top Rise Trader ya zama ya samu financial freedom. Financial freedom shine ka kasance kai ne boss ɗin kanka, ba wani ne, ba ƙasan wani kake aiki ba. To kaga ba ta ina ta za ka samu wannan? Ba ka taɓa samun wannan ba sai financial market ce kaɗai za ta iya baka wannan, ka zama financial free, baka ƙasan kowa, ba wanda yake control ɗinka, daga kai sai emotion ɗinka, daga kai sai kanka, ta yadda duk inda kake a faɗin duniya za ka iya trading ɗinka kuma za ka samu kuɗinka ba tare da wani ya ce yau ka fito ba ko kuma yau Kar kai kaza, ko yau ba za ka je kaza ba. A'a, in dai kana harkar trading, both crypto and forex, to burinmu shine, goals ɗinmu, mission ɗin, vision ɗinmu shine ka zama ka samu financial freedom. Sannan Top Rise Traders, kamar yadda ne muku bayani, kowa da yake cikin community ɗinmu Top Rise Traders ne, muna masa kallon a matsayin Top Rise Trader shi ma, tunda ya sa ƙafa wa journey ɗin, kuma in dai zai daure ya ci gaba da bibiyar da duk wani abin da ake, ya yi committing na kansa cewa zai koya, to zai iya. Saboda team namu za su providing all necessary support da ya kamata domin mutum a trading career, a trading journey ɗinsa, ya samu abin da yake so. So lastly, insha Allah, I would like to call attention of everyone to be active and also to be very committed to our community. Thank you once again. Na gode sosai, na gode sosai. Thank you once again. Sunana Munzali A. Umar, popularly known as Sakiripto. Thank you so much.
Thank you, Sir Crypto. And if any of you has a question, please, all those of you that has a question should write it down so that we can be able to answer it on question and answer session accordingly. Thank you. We'll now proceed to the next agenda, financial market. I will let Abba FX to take over.
Good day, gentlemen and guys. As I already introduced myself, but let me reintroduce myself again. My name is Ibrahim Yakubu. I'm popularly known as Abba FX. So I will be the speaker. And my topic of discussion will be financial markets, inside a financial market and gains of a financial market. So firstly, ko da ko kafin je ko ina, idan ka ce muku financial market. So what is a financial market? When we say financial market, we simply mean a financial market is a platform where buyers and sellers interact to trade financial asset. Ko daga jin wannan definition ɗin ka san cewa magana ake mai harkar cinikayya tsakanin mai masu siya masu siyarwa. Amma ita wannan financial market ake yin in a global way, ba wai kamar market ce misali da ka je ka misali ka je ka kasuwar Kwari, wata kasuwa haka ka je ka sai atamfa. A ita wannan kasuwa ce da zaka yi hada-hadar kasuwanci a online, kana gida ko kana office ɗinka ko kana abinka, za ka yi hada-hadar kasuwanci. To me da me da wannan financial market ɗin ta kusa, me ake cinikayyan, me ake a ciki, wanda su ne zan gaya muku su. Akwai stocks, akwai currencies. Currencies, duk da dai daga jin waɗin currency ka san ana nufin me kuɗaɗe na ƙasashe. Sannan kuma muna da kuma wanda goods, sannan kuma akwai derivatives. Derivatives kamar options da futures. Wa'annan a taƙaice dai su ne dai ne abubuwan da ake cinikayya a wannan financial market ɗin. Na manta da akwai kuma ɗin da na manta ban gaya muku, wanda shi ke kira cryptocurrency. Duk da san dukkan ku anan babu wanda bai san ake nufi da cryptocurrency, kuma ya abubuwan da ake cinikayya su wannan mai financial market. Akwai abubuwa da dama da financial market za ta iya barka ka samu ideas da dama wanda financial market za ta iya enable ɗinka ka samu mai raising ɗinka. Example, in muka raising capital ɗinka, ka taso bi baka da kuɗin da in wata kasuwa ka da kuɗin da za ka iya zuwa maybe ka kama wanka, ka zuba kaya, ka fara mai kasuwanci. Amma mai ita nan financial market za ta taimaka ka iya taso, maybe ƙarami ne kuɗin ka, maybe bai fi alal misali a ce ja bai 50,000 ba, to wannan market za ta taimaka iya rashin jinka. Bayan da akwai abu ke da investment. Investment shine kamar yanzu invest wanda shine wanda maybe zai sai kayanka, ko misali wanda zai maka investing kuɗaɗe ne ka mai hadar wannan kasuwancin. Sannan na uku da management. Risk management. Risk management is like hedging against potential losses. And the final one, muna da mai price discovery.
Price discovery shi kuma shi ke determining pair of prices. Next topic will be what? Key parties in financial market. Ai key a wannan financial market, su waye suke haɗuwa mai hada-hadar wannan kasuwanci a ita financial market? Na farko muna da mai investor, da investor ne mai individual da kuma mai financial institute. Muka ce financial institute, kamar sun ƙunshi irin su banki haka, duk wani waje da ake mai da cinikayyar kuɗaɗe, kamar yanzu banki financial institute ne. Sannan akwai individual. Individual, kamar yadda ya muku, daga jin kalmar individual tana nufin me? Mutane ɗaiɗaiku kamar da ni, kai, da misali wancan da wancan, su ma duk muna cikin participants na wannan marketing. Akwai public traded companies. Publicly traded companies su ne kamar ƙananan kamfanonuwa. Akwai lokacin da za ka ringa ji a rediyo ana ce maka a yau kamfani kaza kaza ya ƙaru da kaza kaza, a yau kamfani kaza kaza ya ƙaru da kaza kaza. Kaga su ma ƙananan kamfanonuwa suna cikin me? Wa'inda suke participating a me wannan market ɗin. Sannan kuma uwa uba muna da banks da kuma financial institute. In muka ce banks da financial institute, muna nufin me? Kamar commercial banks. Commercial banks su ne nan kamar irin su First Bank, Ecobank, irin su Polaris, irin su da dai sauransu. Duk su ma me suna na wannan market ɗin. Bayan nan akwai mai central banks. Central banks su ma su nan manya-manyan bankunan ƙasashe wanda suke providing kuɗaɗen da za a yi trading a wannan kasuwar, kamar mai currency. In muka ce currency, kamar irin mai kamar currency mu na naira, ko misali in kana America irin su currency na dollar, su ne mai wa'annan currency da ake amfani da su wajen yin cinikayya. Kaga me wa'annan central banks ɗin su ne suke providing ɗinsu. Su ma kaga me central banks suna cikin part na participants na wannan market ɗin. Bayan nan sai kuma muna da regulators. Regulators, by the word regulator, it simply means kamar government agencies wanda me suke regulating akan ayi kasuwanci. Kamar zaka zo ka ji an ce a wannan ƙasar wannan kasuwanci ba halak ba ne ba, an haramta shi. Kaga me gwamnati take da wannan dama. Kaga ita ma gwamnati tana cikin me participants na me na wannan kasuwar. Sai kuma me sai irin 'yan canji, su ne muke kira da me exchanges. Exchanges su ne kamar me 'yan bureau de change wanda suke hada-hadar kasuwanci ta canji. Kamar yanzu kai ne zaka je ka wata ƙasa, kaga kana buƙatar kuɗin ƙasar da in ka je ka can zaka kashe. Kaga definitely misali zaka je ka America, zaka je ka wajen ɗan canji, ka ɗauki me naira ka bashi ya baka dala. Kaga me a nan ma an yi hada-hadar kasuwanci ta wannan financial market ɗin. Sai kuma muna da mai brokerage and the trading platforms. Su brokerage da trading platforms su ne wanda suke connecting individuals a wannan kasuwar. Idan muka ce individuals, kamar ni da kai masu ƙananun kuɗaɗe wanda mai ba mu da enough kuɗaɗen da za mu iya sawa mu participating. Kamar yanzu wanda yake da dala 10, dala 1,000, wanda dai kuɗinsa dai kaɗan ne, ba zai iya participating ya iya controlling market ɗin nan ba. Kaga me dole yana buƙatar mai wanda zai haɗa shi da kasuwa, wanda zai haɗa shi da mai siya da mai siyarwa. Su ne muke kira da brokerage. Yanzu za mu shiga next topic of discussion ɗinmu, wanda ake kira da inside of a financial market. What are the inside of a financial market? The financial market has several inside components that make it work. Here are some key ones. Number one, we have stock exchange. Stock exchange, a platform where companies list their shares for trading, like a New York Exchange, New York Stock Exchange. Su wannan stock exchange su suke providing wa kamfanonuwa list ɗin stocks ɗinsu wanda za su iya participating a me wannan financial market ɗin. Kamar yanzu zaka ji maybe idan kana da waya ka ringa gani ko kamfanin misali Apple, ko irin kamfanin Nvidia, ko irin kamfanin Coca-Cola, zaka ringa ganin kamar wani chart haka, kamar wani layi haka yana motsawa. To wa'innan su stock exchanges ɗin su suke providing musu wajen da za su yi listing shares ɗinsu. Sai kuma muna da me banks and brokerage. Kamar yacce dai na muku bayani a baya, banks are institutions that helps facilitate trades, provide loans and offer investment. Su banki da su brokerage, banki shi yake zai iya maka providing kuɗin da misali zaka je kai investing a wannan market ɗin, maybe baka da kuɗin da zaka iya sawa kai trading ɗin.
Misali, ka yi cinikayya a wannan kasuwar. To kaga banki zai iya providing maka loan da zaka iya zuwa ka je ka yi cinikayya a wannan kasuwar. Shi kuma brokerage, kamar yacce na muku bayani a baya, brokerage su ne mai wanda za su yi connecting ɗinka da masu siya da masu siyarwa a wannan kasuwar. Sai kuma we have investors. Investors su ne dai wannan individuals kamar ni da kai, da institutions da kuma organizations wanda muke haɗuwa mu cinikayya tsakanin ta siya da siyarwa. To kamar yacce kuka sani, a kowanne kasuwanci, duk kasuwancin da yake da ƙaruwa yake da samu, dole yana da asara. So gains da losses na wannan financial market ɗin, akwai hanyoyin da zaka bi kai protecting capital ɗinka. Kamar kai ne, ba zai yiwu kawai kai tsaye ka zo ka fara kasuwanci baka san ya kasuwancin nan yake ba, kawai sai ka zo ka ce bari ka zuba kuɗinka, ko maybe mu ƙaddara a ce kuɗinka ₦1,000 ne, sai ka ce a'a, bari in zo in yi investing duka 1,000. Kaga idan me kasuwancin nan da ka je kai investing 1,000 ka ya lalace, kai asara, kaga gaba ɗaya ka rasa me investment ɗinka. Kaga me dole kana buƙatar me hanyar da zaka bi kai protecting wannan capital ɗin naka, wanda shine zaka iya bin hanya ta me risk management. Risk management shine nan, kamar yanzu idan ina da 1,000, ba zai yiwu in tattare 1,000 ta duka da nake a duniya in je in ce zan sa ta misali a financial market ba. Wataƙila za a iya yin against ɗina, 1,000 ta ta zo me ta ƙone, na zo ne asarar ta. Kaga daga nan me bani da wani kuɗi kuma da zan iya zuwa in yi mai wata hada-hadar kasuwanci a wannan kasuwar. To definitely me sai kana da me risk management. Kamar yanzu misali sai in ce to tunda dai 1,000 ce nan da ni, bari in yi investing ₦100. Idan na yi investing ₦100, sai kuma in duba in ga to menene gain ɗina idan misali na yi investing ₦100. Kaga misali in na yi investing ₦100, zan yi harin riba mai riban maybe ₦300. Kaga me idan na yi asarar ₦100 ta ta farko, na ƙara yin ta biyu, maybe a ta uku idan na ci riba, kaga me na dawo da kuɗi na gaba ɗaya kenan. So duk wani kasuwanci da ka sani yana da me akwai hanyar da zaka bi kai protecting capital ɗinka. Sannan kuma gains ɗin da suke cikin kasuwan nan yana taimaka maka, akwai opportunity ɗin da zaka me growing capital ɗinka. Kamar yanzu companies can raise capital to fund growth and expansion. Sannan me da akwai kuma liquidity. Financial market offers a high level of liquidity. Ita wannan financial market ɗin tana offering high level of liquidity. Ita ce kasuwar da kuɗaɗen da ake juyawa a rana sun kai kimanin 7 point something trillion dollar each and every day. Kaga me akwai mai damammaki da yawa da zaka iya making me kuɗaɗe da yawa a wannan market ɗin. Sai kuma me sai losses. Losses ɗin da suke cikin kasuwan nan su ne me kamar market ɗin tana da me volatility. Volatility shine mai market fluctuation that can result a sudden and significant losses. Market ce misali da ba mu san ina za ta yi ba, kuma mai market ce da take tafiya da sauri, take sauri. So kaga definitely me za a iya samun fluctuations, maybe lokacin da ka shiga a zo me ka zo ka yi maybe asara, ko misali ka sai kaza, abin da ka siya, misali ka sai wani share na wani kamfani, sai share ɗin nan a lokacin ta zo ta faɗi. To kaga idan kana da me risk management mai kyau, idan misali ba duka kuɗin ka kai investing ba, maybe 10% ɗin kuɗin ka kai investing, kaga me in ka faɗi a wannan, kana da wata damar da zaka iya zuwa me ka ƙara siyan wannan share ɗin, sai kaga kuma me ka ci riba. Kuma dole me akwai lack of control. Lack of control: as a shareholder you have limited control over the company's operation. Duk wani wanda yake da misali ka sai wata share a wani kamfani, baka da wani fa damar da zaka ce wai zaka yi mai controlling wannan share din, maybe ka ce a'a, kai zaka sa ta ta tashi ko kai zaka sa ta ta faɗi. So kaga definitely me sai kana da me risk management, proper risk management, kana me good in risk management. Dole sai ka zama mai master of risk management yayin mai participating a wannan financial market ɗin. So akwai wasu hanyoyi da 'yan wasu shawarwari da zan baku mai wajen mai preventing da kuma reducing losses ɗinka, da kuma hanyar da zaka bi mai kai increasing gains ɗinka a wannan financial market ɗin. Always, always ka ringa sa wannan a ranka: duk wani investment, duk wani investing da zaka yi a financial market is what it is a risk, sannan kuma ba shi da certainty. It is essential to educate yourself. Yana da kyau ka mai kai educating kanka. Ba zai yi misali kawai dan na ga maybe wancan yana siyar da mangwaro, sai ni ma kawai na je na ce zan siyar da mangwaro ba. Ban san me hanyar da yake bi ya saro mangwaron shi mai sauƙi ya siyar da shi kuma ya ci riba ba. Kaga me dole sai na je na san a'a, nawa ake siyar da mangwaro, ina zan je in siyar da mangwaro na ya daraja har na ci riba. Kaga me it is very good kafin ka fara me Trading da financial market, kafin ka fara wata hada-hadarka ta kasuwanci a financial market, yana da kyau me ka je ka nemi ilimi akan wannan financial market ɗin. Sannan me ana son kai setting clear goals ɗinka, kamar clear goals, maybe sai in ce to ni goals ɗina ina son zuwa ƙarshen shekarar nan maybe ina son na sayi computer. To ka ga me wannan clear goal ɗin da ka sa a ranka zai sa ka me ka je ka dage, ka dage, ka iya, ka koyi yacce me za ka iya mai participating a wannan financial market ɗin. Sannan kuma me develop a well diversified investment strategy to minimize your potential losses and maximize your gain. Kamar yacce dai na muku bayani dai, ya zamana cewa ka je ka yi wa kanka tsari, ka je misali ka nutsu, ka yi tunani, to wace hanya ya kamata na bi wacce in zan yi kasuwancin nan, ko da zan yi asara, asara ta za ta zamana ba ta da yawa. Shine me za ka je ka tsara wa kanka strategy. Kamar misali an ce share wannan kamfani ta faɗi, ko misali wannan currency misali, ko wannan coin ɗin ya faɗi, to wanne lokaci ya kamata na je na siya? Kaga dole me kana buƙatar ilimin shi. To shine nake ƙara baku shawara akan cewa me ku je ku dage ku sami ilimi akan wannan financial market ɗin, yacce idan ka zo duk wani kasuwanci, ba wani kasuwanci da za ka yi a duniya da za a ce babu asara. A kowanne kasuwanci akwai faɗuwa. Duk wani kasuwanci da babu faɗuwa a cikinsa ba kasuwanci bane ba. To kaga me, amma ana son me ya zamana ribar ka tafi me asarar ka yawa, shine me kake tafiya a profit. To a nan dai zan kawo muku ƙarshe. I hope each and every one of you understand what financial market is, and I wish you a successful journey in your trading career. Thank you. Ni ne naku Ibrahim Yakubu Sa FX. Na gode.
Thank you, Abba FX or Sir FX. We pray for more tips and knowledge to contribute. Remember to write down your questions so we can answer all in question and answer session, as the question and answer session is our next agenda. We will allow all the members here that wanted to ask question, we'll allow them to ask question. I see that Lukman Abdullah is waving since. We'll allow Usman Abdullah, if he has a question, he can ask his question so we can be able to answer. Please, if any of you has a question, should wave so we can be able to him. Okay, I guess none of you has a question. We'll now proceed to our final agenda, community interaction. I will now let the speaker to take over, inshallah. S Baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Good day, everyone. My name is Umar Said Baba, as I made mention earlier, and I'm from Top Rise Trader, the Rising on Top Traders. Well, inshallah, I will gonna discuss about community interaction, connect and network with fellow traders. But before I proceed, I would like to explain or define the word community and also interaction. So, what is community? A taƙaice, in aka ce community, ana nufin a group of people with shared interest or goal. Kawai shi kenan community. Haɗaka ta mutane da suke so su cimma abu ɗaya, ko ɓangaren sana'a ko karatu. And then interaction, the exchange or communication between individuals.
The exchange or communication between individual shi ake nufi da communication, interaction. So a cikin community dole before mu samu interaction muna buƙatar mu samu mai community, saboda sai da community za mu iya mai interacting, za mu iya exchanging abin da muke so mu sanar ko kuma a sanar da mu. So as we all know that building strong trading community provide support, connecting you with fellow traders so as you can share knowledge, collaborate on strategies and learn from each other experience. Yana da matuƙar amfani ya zamto mai as in trader mutum yana da community ko kuma yana da wasu community waɗanda yake kallo a matsayin su na role model ɗinsa, saboda ta hanyar wa'innan zai samu cigaba ba ƙarami ba. So bari in tafi kai tsaye sakamakon babu lokaci. What is the benefit of community engagement? Community engagement yana da matuƙar amfani gurin samar da networking and knowledge sharing, then me accountability and emotional support. Let me start by this accountability. When we say accountability in community engagement, we means staying motivated on a track with our trading goal by connecting with a supportive group of peers. And this emotional and this knowledge sharing simply means gaining access of health of trading experience and insight from experienced members of the community. Then networking, we have expanding your professional network and discover new trading opportunity through community connection. So wannan abubuwan ba ma sa wani buƙatar bayani nake tunani, saboda duk daga heading ɗin ma kawai: knowledge sharing, networking, accountability, emotional support. Musamman ma shi emotional support. As in trader dole kana buƙatar taimako ta ɓangaren emotion. To waye zai iya taimaka ma ta ɓangaren maganin emotion? Dole sai ɗan uwanka trader. Ɗan uwanka trader a ina zaka samo shi without engagement and without interaction? Ba za ka iya nemo traders ba, musamman ma a nowadays in northern part of Nigeria, musamman ita Kano State ɗin tamu da muke ciki. So ba za ka iya magance wai matsalar emotion kai da kanka ba kana zaune a gida. Yana da kyau sai ka samu abokin da zai taya ka magance wannan matsaltsalun naka na su emotion. Then building supportive trading community. For you to build a supportive trading community, you have to always engage on online forum, local meetup and collaboration. Online forum in the sense that participating in online trading discussion and share knowledge and experience with wider audience. Wannan yana da matuƙar kyau. For example, kana da wani ma role model trader wanda kake so ka gani, ganin sa yafi ƙarfin ka. So amma me in kana participating, kana engaging kanka a me online forums, zaka sami ganin sa a ɓagas har ka samu building me networking da shi wannan. Maybe daga wani ɗan ƙaramin abu da zaka yi sharing a gurin, ko kuma a baka damar kayi tambaya, kana yin tambayan nan sai shi ka burge shi ko dai something like that, sai ka samu me damar alaƙa da shi. So yana da matuƙar kyau a dinga ƙoƙarin participating a online forum da local meetup. Local meetup, attending in person trading event and connect with fellow traders in your local area. So wannan ma yana da matuƙar amfani zuwa duk wani event na harkar trading. As in trader, in aka ce za a yi event a trading, ka je, ko kuma ma mai visiting na trading communities like Top Rise Traders. Yana da kyau, for example, in kana da free time, tunda Top Rise Traders suna da office, trading community ne wanda is strong trading community for now, for the startup. So yana da kyau mutum in yana da lokaci zai iya zuwa ya ziyarci Top Rise Traders. Zai ziyartar Top Rise Traders zai zama wa mutum like motivation.
Za ka samu ilimi, za ka samu traders, irin dai abin da baka taɓa tunanin ya haka trading, rayuwar trading take ma duk za ka samu. And then za ka samu collaboration, maybe in ka burge Top Rise Traders, su ma su ji suna son yin mu'amala da kai. Collaborating with other traders on strategies, wannan yana da matuƙar amfani gurin peer review, live trading, backtesting and risk management. As Sir FX made mention about risk management, collaborating on developing comprehensive risk management protocol protect your trading account and ensure long-term sustainability. So shi risk management ɗin akan kansa shi ma yana buƙatar mai taimakon traders ‘yan uwanka ta ɓangaren su taimaka maka gurin me ganin kana da risk management, saboda harkar trading ba fa harka ba ce wacce wai za ka ce wai kai kaɗai za ka yi ta. I think ba za ta tafi like that ba harkar trading gaskiya. And then backtesting, working with other traders to backtest your historical data. Market ɗin ga ta nan, daman mun san market ita ne aba ce wacce ta riga ta faru, maimaita kanta kawai take yi. To amfani da ta bayan da ta wuce, ku dinga backtesting da kai da maybe friend ɗinka ko kuma in your trading community. So za ka zo ka dinga, for example, making analysis ɗinka da waccan data bayan, inda gyaran ka a ci abokinka ne ko kuma a mentor ɗinka ne, ya ci gyaran ka ko ya ƙara ma wani ɗan ilimi akan wannan abin da ka yi analysis a kai. So yana da matuƙar kyau. In the live trading, Top Rise Traders in future za su fara live traders, insha Allah za su fara live trading. So a wannan live trading ɗin yana da matuƙar amfani, za ka ga. Hello? Network ɗina ya tsaya, ban sani ba ko ana sauraro na.
Eh, ana jin ka, ana jin ka, za ka iya ci gaba.
Okay. And then we have peer review. Peer review which include the inviting of traders to review and provide feedback on your trading strategies, which is helping you to identify strength and area of improvement. Yana da matuƙar kyau dai ka zamto kana mai mu'amala dai da traders ɗin, saboda wannan abin ne zai taimaka maka gurin me magance wasu matsaltsalu da kake da su ko kuma suke tare da kai, maybe baka sani ba. So inviting, gayyato abokinka ko kuma wasu traders ɗin ma haka zai matuƙar taimaka ma gurin magance wannan da kuma gano waɗannan matsaltsalun da kuma abubuwan da ya kamata ka ƙara a cikin trading journey ɗinka. So wannan duk magana ne akan me community interaction, the knowledge sharing and resources. Without interaction ba za ka iya samun wasu resources ɗin ba. Without knowledge sharing ba za ka iya samun wasu resources ɗin ba. Kowa ya sani cewa shi trading yana buƙatar me resources, abubuwan da za ka yi amfani da su, tools like tutorials, videos and then books da za ka yi amfani da su gurin yin wannan trading ɗin. So wasu suna da tsada matuƙa da gaske. So amma me in kana mu'amala da traders, maybe a banza sai ka ga wani ya ɗauki wa'innan abubuwan ya baka, ba wai kamar na YouTube ba wanda kowa ya san most of them are just content creators. Kawai suna creating content ne domin su samu me viewers da kuma sauransu dai. Lokaci ba zai bar mu muyi proceeding ba. Da haka da haka dai nake cewa assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mun gode, Umar S. Baba. I hope you all have a clear understanding of how Top Rise Traders will help you interact with fellow traders and updates. Lastly, I would like to thank all the speakers for their tireless contribution. And I would like to call Mr. Finance, as he is the backbone of this event, and thanks to all the team members for their tireless contribution. Before we proceed to the next, I would like to call Mr. Finance to briefly explain what is in his mind. I think he has something to say.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Good evening, everyone. My name is Dr. Finance. By the way, we have a great community here where we are training traders, and inshallah, hopefully, we are here and we are going to achieve our aim. Well, actually, tun farko mun ga mutane da yawa, mutanenmu suna buƙatan financial freedom, seeing the situation like our government, like Nigerian government is not helping a lot. So shine muka kuma ga wannan great achievement ɗin da mutanenmu da yawa da into this space kuma ana samun abin da ya kamata. Well, a lot kuma gaskiya ba iyawa aka yi ba. So duk da mu ma ba wasu professionals ba ne, amma dai muna iyaka ƙoƙarinmu, seeing that we know a little and we are here to share a lot of knowledge with our remaining people. Kuma abin da ya sa harkar nan, kamar yadda sa Abba FX ya faɗa, akwai a lot of liquidity, kuɗin da ake ƙwace a hannun mutane a harkar nan. A kullum ana ƙwace more than 7 point something trillion naira, which is a lot of money. And kuma without knowledge ba za ka iya samun ka samu naka share ɗin ba, sai dai a samu naka kasan daga ciki. So ba dai time sosai, I just have a little to say, and insha Allah we will meet in the next class. Thank you.
Okay. I would like to thanks to everyone that dedicated their precious time here. I hope you will be committed with Top Rise Traders and make sure you join our Telegram channel and follow us on social media at Top Rise Traders. I'll call Senator Tafida Gusha Kusha to close the event with prayer and little bit of advice. Thank you all.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good evening, everyone. Kamar yadda kuka sani, sunana Musa Muhammad Kamis, wanda aka fi sani da Tafi da Gusha Gusha, but it seems very soon, soonest zan koma Tafi da Cash. Saboda I have been, let me say, ignorant regarding this trading of a stuff long before ina tare da Traders Board. Ban ba da mahimmanci trading ɗin ba yasa ban koya ba, but alhamdulillahi, with this team you are seeing yanzu, I am ever ready. Na yi developing interest kuma zan ci gaba da bibiyan classes ɗin nan. Kuma a naku ɓangaren, da Allah ina so mu zama highly committed with determination, patience, perseverance da persistence, we will reach our goals. Kuma duba da yanayin inflation ɗin da yanayin economy ɗin nan, can't you just sit down and think, irin mutum ya reasoning cewa kai, yanzu fa ba inda ake samun kuɗi in banda harkar dalar nan. So in baka iya harkar dalar nan ba, kana ruwa nan gaba kaɗan, saboda in kaka kayan ba ka shiga. So don Allah ina so mu sani cewa classes ɗin nan da ake yi free, wai har da data don shagwaɓawa. Ni an babbani kuɗi, an babbani kuɗi tun kafin a fara classes ɗin nan, ba za su ƙirgu ba. Na taɓa, let me disclose one secret Na taɓa registering for a class. Class ɗin nan na yi registering ɗin shi kusan 30,000 naira, and at last ban zo ma na yi class ɗin ba. Mu sani cewa fa kuɗi ake biya. Aka zo aka ba mu wannan a matsayin awoof is more of scholarship. To da Allah mu ba da haɗin kai yanda ya kamata in dai muna so mu zama professional profitable traders in the nearest future. In muka ba da lokacin mu, ba abun da ba za mu iya ba. Allah ya sauƙaƙa mana wannan journey namu. Allah ya ba mu ikon fahimta da kyau da kyau. I wish us all the best. It was said with closing prayer, right? Kan na cika ku da surutu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha.
Okay, guys. Thank you all for the contribution and attending the live stream. From here, I would like to say bye to everyone till our next live stream or class, as we are going to drop some tutorials, I think next of our week. It will be announced on the group. I will let some of you to speak since, okay, Ubaid J. Musa. Let me hear what Ubaid J. Musa wanted to say, and then we'll close the live stream. Thank you. Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gaskiya mun ji daɗin wannan tattaunawa da aka yi, duk da dai ba ilimi ne biyu a cikin, amma alhamdulillah gaskiya mun ƙaru. Kuma we are very interested. Sannan kuma we are looking forward for you people mu ga wani ci gaba da Allah mu fata da mu da colleagues sawa mu ga mun haɓaka kanmu har ma da ku gaba ɗaya zuwa wani shekara. Gaskiya muna godiya, Allah ya saka.
Thank you, Ubaid Musa. I think your network is pretty bad, and most of us has that issue, I guess. We'll close the event now. So till our next event or class. Thank you. Thank you all for attending.
Sorry, CEO, please, before you close. Please, if you find yourself here, know that you are lucky. You can get this class with your money somewhere else. And for those I sent link for the classes, it's because I love you all. I was very, very selfish to inject many of my people here. And I hope you people will be highly committed and you will dive and strive to gain financial freedom. Thank you all.
Okay, thank you. And for those of you that attended this event, we have recharge cards for you guys. I will now screenshot the people that attended, or you all should DM me with your phone number or any number you wanted to be credited in. Thank you.